To, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da class ɗinmu na yau na VIP, yanzu insha Allahu ba tare da bata lokaci ba, zan yi mana bayani akan wannan exchanger ko in ce wallet mai suna sex.io. Mun riga mun yi bayani akan ta, yanda ake registration da yanda ake verification akan ta. To yanzu insha Allahu zan mana takaitaccen bayani ko in ce cikakken bayani akan yanda za ka yi amfani da wannan wallet ko in ce exchanger mai suna sex.io. So abin da za ka yi kawai, in baka da ita, zan ajiye link wanda za ka je ka yi downloading. Ni already ina da ita kuma na yi downloading, na yi register, na yi verifying. To yanzu za mu buɗe cikinta sai mu gani. Kar ku manta kuna tare da Awwal Ali Umar, mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Wannan channel tawa ce, ba ta kowa ba. So insha Allah yanzu zan ɗora duk abin da za mu yi kawai. Kamar yadda kuke gani, wannan shine ainihin interface na ainihin sex.io. Tana da security kala-kala yadda kuka sani. To kafin mu shiga cikinta, akwai abubuwa da ya kamata mu gane, kamar nan gurin, ga wani guri nan da ake sa buy and sell new ne, ga exchange, ga wallet, ga kuma trade pro, ga profile. To yanzu bana cikin ta komai da komai. Abin da ya rage, zan shigar da ainihin pin dina wanda na sa, ko kuma na amfani da biometric na shigar. To zan shigar da passcode yanzu. In na shigar, sai ta buɗe mini, ta bani dama na yi. Gashi nan na shigar, tana loading, ina jira ta buɗe ta watso mini duk abubuwan da zan yi da ita insha Allah. Tana buƙata, tana gaya mana cewa akwai new, what do you call it, akwai new application available on Play Store. To ba yanzu nake so na installing ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na buɗe ta, na buɗe komai da komai. So amma nan misali, nan ɓangaren buy ne, nan ɓangaren sell. To bayani yanda za mu yi shine, abin da mutum zai lura shine nan wajen da aka sa profile, gashi nan ga pro, ga wasu abubuwa. Yanzu bari in fara da profile. Sai na zo sai na taba profile. Idan na taba profile, a nan wajen user kana da ID ɗinka, wannan shine ID ɗinka. Nan kuma in kana so ka joining Telegram wannan ɗin. Nan card manager ne, is very important. Card manager zaka iya adding card a nan. Ga katika na nan da ne adding, zaka iya adding katika sosai da sosai, waɗanda a misali kala kala ne, wanda zaka iya aiki da su ka sai duk abin da kake so ka siya. Ga a nan gurin ai ga wanda na adding, an yi verifying kuma is verified, card is verified. Sannan zan, in dai na euro ne, zan yi adding wanda zan sai euro ne. In rub ne, gashi nan zan yi adding in na ga dama a card manager kenan. So yana nufin cewa USD zan iya siya a can, verified card wanda zan iya siyan a USD. Duk katina na ne Mastercard na ajiye su. So wannan ɓangaren card manager kenan. Akwai notification center, kowa ya sani an ce notification me ake nufi, a duk gashi nan. So amma yanzu you don't have any active, bani da request yanzu. Da ina da notification a nan zan gani, zan samu alert. Nan kuma order notification ne in zan buɗe shi. Nan kuma ga inda aka sa hide balance, in bana so a dinga ganin balance ina. Nan kuma haptic feedback, in akwai wani feedback da na samu da wasu abubuwa. To nan shine abin da muke buƙata, verification link, gashi nan. In ka danna sai ka zo ka duba. If you are not verified, nan hanyar zaka biyo zai buɗe maka ka fara verification ɗinka. So kamar yadda kuke gani, ga nan identity verification na yi verifying. So in dai na identity verification, ina da damar deposit din 3000 a day. Sannan withdrawal, zan iya withdrawing $10,000 per day in dai na gama da identity verification. So that means zan iya aiki da ita ko da na yi wannan identity verification din. So second verification, stage 2, shine address verification. Nan zai ƙara mini limit mai ƙarfi wanda zan yi deposit up to 10,000 daily. Bank transfer is available. So zan iya transferring daga nan zuwa cikin banki na na kowace ƙasa ce, zan iya tura dala, amma sai na yi menene? Address verification. So ne akwai enhanced verification, gashi nan. Wannan shi kuma unlimited deposit and withdrawal, shi wannan ba shi da limit. Sannan akwai corporate verification, wannan na masu kamfani kenan. So kun ga yanzu na yi verifying guda biyu, na yi wannan, na yi wannan. Wannan is enough for me, ya riga ya ishe ni. To wannan ɓangaren verification kenan, na gama da nan. So nan wajen referral link ne, ga language in ina so in canja, bari mu gani. Gashi nan akwai English, akwai wani, ga su nan dai languages. To yanzu dai tana kan English ne. Wannan passcode dina ne ina so na canja, wanda na nuna muku stage ɗin farko. Sannan about ita kanta exchanger din, wannan support ne in kana da problem da su. Sannan zaka iya canja user anan. Let's say a ce akwai wani user kana so ka yi a login da shi da wasu abubuwa. Wannan rate ne, gashi ne ya nuna mana a saman ta buɗe ta da muka yi. To wannan ɓangaren ainihin a profile kenan. To bari mu je wajen Trade Pro mu ga me zai ba mu. Sai na danna shi.
Kun ga na danna shi ko? So a nan abin da zai kawo mani kenan. Wa'annan ga masu trading a misali cryptocurrency, nan gurin is very important for you. So a nan kamar yadda kuke gani, muna da market, muna da trade, muna da orders, sannan akwai history. Ga BTC, ga euro, ga USDT, USD, United States dollar. To abin da zaka yi kenan, tunda misali kana so kai trading wani coin, zaka iya zuwa nan ka ce add favorite coin, sai ka shiga. To wani coin kake so? Amma ina so mu sani cewa ita wannan exchanger din ba ta pairing da USDT ko wani abu ko waye. A nan wannan ɓangaren da na shigo, duk gaba ɗaya ta yi pairing da USD ne, tunda ɓangaren USD na siya. To yanzu misali ina so da USD da euro da kuma ɗaya rope ɗin, gasu nan. Kenan yana nufin, to yana nufin misali, yana nufin, what do you call it, yana nufin abubuwa guda uku su ne zaka ga. Na farko zaka ga kana da dola, na biyu zaka ga kana da euro, sannan na uku a ƙarshe ƙarshe sai kuma ka ga inda aka yi pairing da USDT, ma'ana cryptocurrency coin ɗinka wanda zaka iya siya da USDT. Kamar yanzu gashi nan kuna gani duk coin ɗin da take ciki. Yanzu ga Tron nan, misali na yi adding Tron, sai na ce done, Tron is added. Sai na ƙara zuwa misali a nan gurin in na ga dama. Kun ga ai already ya riga ya shiga star kenan, na riga na sa shi. To still abin da zan yi, ina so na biyun wannan Tron ɗin da na yi adding, ga market ɗin nan za ta zo. To direct zai nuna mini ya ce go to trade. To amma a sama gashi 15 minutes ne, nan 12 hours, nan 3 day. To bari in bar shi misali a 2 hours in canja. Wannan ɗan biyu ne nake ɗan nuna mana ga waɗanda suke trading cryptocurrency. Kun ga su yanda chart ɗin su yake da yanda candles ɗin yake. To bari mu je trade ɗin mu gani. Ga market ɗin yanda take. Gashi nan. Wannan exchanger tana da ƙarfi kuma tana da abubuwa kala-kala waɗanda misali in dai har ka tsaya ka lakance ta, to gaskiya za ka samu alkhairi a tattare da ita. Sannan musamman ma waɗanda suke cikin VIP group, na mana bayani yanda ake harkoki sosai da exchanges kala-kala da wasu abubuwa. To yanzu misali a nan gurin da aka sa cex.io, misali in ka zo ka taɓa shi, zai dawo da kai inda ainihin ka buɗe. Idan ka zo market, zai kai ka market ɗin da ainihin kake da coin ɗin gaba ɗaya waɗanda suka pairing da USD. In kuma ka dawo daga kan, ka tashi daga kan nan ka koma euro, zai mayar da inda aka yi pairing da euro. Gashi nan wannan exchanges ne kala kala. Kun ga wannan cex.io tana farko, ta yi wannan. Sannan ga Bitfinex, ita ma exchanger ce, ga Kraken, ita ma exchanger ce, ga Coinbase Pro, ga Bitstamp. To dukkan su waɗannan ba abin da ba za ka iya amfani da su ba a kasuwannin. To ga wasu kasuwannin na USD kuma waɗanda suke amfani da wannan abubuwan, amma USD ne a tattare da su. So BTC da Fira, kun gani muna da Binance, muna da Kraken, ga waye. To nan volume ne ake nuna ma ga, ko da yake wannan abin is too advanced, ba sai na yi bayani ba. Ga high, ga low. In kuka kula za ku ga nan gurin ga H ɗin yana nufin high, nan yana nufin low. To duk wannan akwai bayani a tattare da shi, amma ba shi a muke ba yanzu. Wannan yana nuna cewa Bittrex yana nuna cewa an sun ɗan yi ƙasa abubuwanta a tattare, saboda duk ragowar mafi yawanci su a sama suke. To ita ce wacce ta yi ƙasa sosai a gurin abin da yake nuna. So misali sai na koma under CEX ɗin dai na sai a ce zan ba da example da Tron. Gashi nan Tron USDT, ga Tron USDT. Sai na tafi trade. Ina tafiya trade, zan iya misali, let's say a ce ina so na saka limit ina ga order Tron, ina so ina da misali USDT guda 10. Ok, bari in sa guda 20, guda 20. Sai na ce a nan wanda zan yi buying kenan, how many percent nake so ne buying? 10%. Gashi nan nasa. Market ko limit? Nan market ne ko limit? Gashi nan yanda ake yi dai a Binance. To kun ga bani da kuɗi, shi yasa ba zan siya ba. Limit zan sa ko market? In market ne, direct zan danna market, dama automatic a market yake. Idan limit ne kuma zai yi wannan. To yanzu sai a ce ina da USDT ɗina a ajiye, kawai sai na danna. Misali na ce ina so ya siyan min 150. To a limit ɗin wanne? Sai na zo nan gurin, sai na rubuta price. Price ɗin misali na ce in ya zo kamar 0.2 20. To gashi nan ga price ɗin da nake so, kawai sai na danna buy. Ina danna buy, insha Allahu da kuɗi a ciki zai sayi min a wannan abun. Nan kuma ɓangaren order da kake gani, nan ɓangaren order ne. Zaka ga in kai pairing orders ɗin da kake da shi a nan zaka gani. Nan kuma gashi history ne, kowa ya riga ya sani trade ɗin da ka yi, all pairs ga su nan. Kuma this pair sai ka ware da wasu abubuwa da waye. To wannan shine ɓangaren wannan abar a taƙaice. Yanzu sai mu koma ɓangaren wallet, inda nan kowa yake buƙata. To a ɓangaren wallet me za mu iya gani? A ɓangaren wallet a nan shine muke da deposit, muke da withdrawal. To muna da deposit. Deposit me za mu yi depositing? Sai a ce muna so mu depositing, sai na taba deposit. Me zan yi depositing? Sai na ce USD, misali United States dollar, sai na zaɓe shi. Da kati na nake so ne amfani? Eh, gashi nan. To wannan katin ina so ne aiki da shi. To zai gaya maka how many dollar nake so ne deposit. Misali ina so ne depositing $98. To a wannan bayanin $98 din zan zo, gashi nan sun ce min commission nasu 2.99%, sannan shine za su caje ni $3. To kun ga a dala 100n da zan sa ya kai 101 0.03 shine charges ɗin da za su mu. To kaga tun da dai limit ɗin katin ka 100 ne, in za ka yi arbitrage da shi, to sai dai ka sa fa 97, shine zai baka 99.9, ka bar shi a haka sai limit ɗin katin ka na guda 100 ya cinye misali. To let's say a ce na gama da wannan, na saka, sai na ce "I agree". Da ka sa a nan, sai ka zo ka ce "agree". In ka ɗora misali, to sai ka zaɓi kati, wani kati kake so gaji, gashi nan shine akai, sai na ce "agree". Wannan terms and condition ɗinsu ne, sai na ce "deposit". Misali na yi deposit, zai ce na sa CVV ɗina. A to bari in rubuta, gashi nan CVV. To zan rubuta, in dai CVV ne, ba nan ɗin zaka zo ba. Ku duba ku gani, nan yana nuna mini me zan yi depositing, nan sama yana nuna charges ɗina, nan yana nuna adadin abin da za a bani. Ga CVV shine number bayan kati na. Daga nan kuma sai in saka ta misali, sai in zo in ce misali 156, ba shi ba ne ba CVV, kawai na saka ne, gashi nan. To still sai na zo sai na danna a deposit. Gashi nan na danna deposit. Ba katin ba ne, ba amfani nake da shi ba, wrong card ne a nake so nake nuna muku abubuwan da za ka ɗanyi, ba wai wannan ba ne. Tana da matuƙar kyau sosai. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar. Ni ne malamin wannan class na Arbitrage Trading VIP group, sannan kuma ni ne mamallakin group ɗin nan na demo, sannan signal group ma ni ne mamallakin sa, kamar yadda kuka sani. So gashi nan, wannan wani kati ne ya hau? Kun ga ai yanzu duk da ban saka OTP daidai ba, ban sa abuna daidai ba, gashi nan zan saka in tura ku gani, yana tura da OTP da komai da wasu abubuwa. So amma CVV da na sa ba daidai na saka shi ba, kawai na yi ne for demonstration. To na shigar misali, yanzu abin da ya rage, tunda depositing ne, sai na ce "submit". Ka san limit ɗin katin ka, ka san komai. Tana accepting kati. Dan ta karɓi katin ka ba shi yake nuna cewa zaka iya transaction da shi ba. So me ya ce muku? Wannan ya ce "The operation has been declined by the bank." Ƙarya suke yi, saboda menene? Ba daidai na sa abuna ba. Za su iya nuna maka wannan kowane error ka zo. An gane ai. Sai suka ce "Usually such situation can be quickly resolved by the card issuing bank. Please contact it for more information about why your card was declined and find out." To daga nan no kaga nan ai ni ne matsalar, daga ni ne, ba daga kati na ba ne. So amma gashi sun bani error, misali matsalar da cewa an yi decline kati na. To dan haka ina gaya mana cewa dan ka saka wani abu kaga an yi decline katin ka, ba shi yake nuna cewa baya online transaction ba. Zaka iya cross checking ka duba kaga CVV da kasa daidai ne, katin da kasa daidai ne. Idan wannan ne kasa ya ƙara nuna ma error, to za ta iya yiwuwa a daga bankin ka ne suka yi decline transaction din. Sannan abu na biyu, network yakan ƙara iya sawa wannan decline din ya ƙara a kawowa. To wannan shine bayani na kan deposit. To wannan kenan, wannan ɓangaren na depositing dollar. To bari mu ƙara komawa still, tunda mun yi nayi nan an gane. To bari mu ƙara komawa still mu gani, mu ga me take da shi. Yanzu a nan gurin mun gama da wallet. Gashi nan muna da currencies kala kala waɗanda zaka iya arbitration da su. Ga su nan kala kala, duk tana da coin kala kala. Ga su nan kun gansu, coin ne masu kyau da kuma waɗanda zaka iya siya kai holding. Duk waɗannan waɗanda suka pairing ne da euro. To sai mu komo yanzu ɓangaren exchange. Gashi nan ɓangaren exchange, sai in danna ga ɓangaren exchange. To a ɓangaren exchange, me da me da me za mu fahimta, ko in ce me za mu gane a nan ɓangaren? To abin da zaka gane a nan shine nan gurin, nan wannan saman gurin shine gurin da zaka zo misali in kana so ka siyi wani abu, zaka exchange kuɗi ka. Sai aka ce ina da misali, ina da misali nan, bari in mayar da shi USDT tunda kowa ya fi ganewa, ko in ce USD tunda shi ne depositing. Let's say a ce nan ina da 99 USD, ina so na exchange 99 USD din to wannan misali Stellar XLM, sai na danna, sai na shiga shi nan 99 USD. Sun ce min insufficient fund saboda ban yi depositing ba. 99 USD zan yi exchanging ɗinsa zuwa Stellar, kawai sai na danna. Idan kuma na ƙasan Stellar nake so na exchanging zuwa USD, in tura shi wani wallet ɗina na USD, to wannan abin kawai zan taɓa, wannan ɗan arrow, sai in taɓa shi, na sama zai koma, wancan zai komo ƙasa. Gashi nan. To amma ga wani abu da suka ce ma "Please choose the amount you would like to exchange." Gashi nan. To exchange ɗin da kake so ka yi shi ma yana da 20%. Gashi nan, 25% kake so ka yi exchange, 50% sai ka taɓa, 70% ko 100%. In kana baka so ka rubuta komai da komai, kawai daga kaza zuwa kaza ne a cikin wallet ɗinka, to nan zaka taɓa direct, kawai sai ka danna exchange. Da ka danna exchange, da kuɗi zai mana exchange. To sai na kwafi wannan ɗin daga nan, tunda ainihin price a nan ya fi a tsada, sai na tura shi exchange da zan je ne arbitrage da shi, na tura na ɗan samu wasu abubuwa. To wannan shine a taƙaice misali. To yanzu ga wani guri nan da aka zo aka rubuta buy sell, amma new ne. To shi kuma bari in nuna muku yanda yake. Gashi nan, sai.
Na zo na taɓa. To dama ya daɗe nan gurin kamar short form ne, ko in ce shortcut ne na siyan duk coin ɗin da zaka zo ka siya da USDT direct a tura maka abin da zaka siya. To bari in ɗauki misali da XML a mate, ma'ana Stellar Luminous. To let's a ce kana da $100, kana da $100 a cikin wallet ɗinka. To direct sun gaya ma cewa wannan automatic rate ne suke nunawa. Da $100 ɗin nan naka, in kai spending $100, zaka samu 278.0819 XML shine. To ka riga ka san a $100 ne zaka samu kenan. To haka idan ka zo kuma in $200 ne kake da shi, shi kuma zaka samu 556.0617 XML. In kuma 5, okay, sorry, $200, $200 kai. Idan 500 ne, gashi nan 1389. Amma fa ku tuna akwai charges fa. Idan kuma gashi 300 ne Stellar zai baka, okay, 3000 Stellar zai baka 830 something, gashi nan dai. To in kuma canja coin ɗin zaka yi da kanka, nan suna ma talla ne abubuwan yanda za su siyar ma ba tare da ka ɓata lokaci ba da wasu abubuwa. Amma ka sani price ɗin yakan canja. Gashi nan wannan second ɗin da yake cikin yana karewa, price zai iya canjawa idan kasuwa ta yi wannan, za a iya dipping within short. Idan kuma siyarwa za ka yi nan, in kai za ka siya a hannunsu ne. In kuma siyarwa za ka yi, sai ka zo ka tafi ɓangaren sell. So kaga a gurin za ka iya trading, za ka iya siya yanzu, in an jima in ya tashi ka koma ka siyar, kai ta tara abubuwanka a ita kadai ba tare da ka yi wannan ba. Dama ina gaya mana cewa a mu main idea da nake so na nuna mana a group ɗin nan shine yanda za ka yi arbitrage ba tare da dole ka damu da kati ko wasu abubuwa ko waye ba. Step na farko, za ka iya turo da ainihin Stellar zuwa wannan account ɗin naka, kai holding ɗinsa a Stellar, ka bar shi a USDT. Lokacin da kaga Stellar yayi ƙasa, za ka iya siya. Idan yayi sama, sai ka siyar, kai exchange, ka ajiye wallet ɗin a wannan price ɗin da kuma yayi ƙasa. Shi ma idan yayi, sai kai ta retweeting. Amma wannan yana da buƙatar strategy na trading, sai kana da shi. Shi kuma dama na gaya mana ba a nan na wannan ba zan nuna shi a nan ba, saboda shi wancan other class ne daban da kansa daban, wanda na trading da wasu abubuwa, kuma gaskiya yana da ɗan kuɗi wajen shiga da wasu abubuwa. So amma ala ayyi halin na san za a ɗauki misali concept da idea abin da nake so na nuna a nan gurin. To yanzu misali nan gurin nan kana da coin kala kala, coin da kake da su. Misali ina so na yi selling, dama na ce mana selling zan yi. Stellar na turo, sai nake so na siyar da Stellar ɗina a bani USD. To kun ga in ni zan siyar da Stellar, idan siyarwa zan yi, to misali ina da 1500 and okay, 1500 XML, zan samu $465 abin da za su bani kenan, tunda na ce Stellar zan siyar. To gashi nan, in dai ina da 1500 XML Stellar Luminous, so za a bani ne kuma $465. Idan kuma ina da 3000 XML, za a bani 900 929. Idan kuma ina da 9000, zan samu 2786. Idan kuma kawai rubuta zan yi da kaina, misali duk bana son wancan price ɗin nasu, sai na zo na ce 98 nake so, 98 nake da shi Stellar Luminous. So kun ga za a 98 zan samu $30. To sai ka je ka duba a Paybis nawa ake siyar da Stellar, nawa ake siyar da Stellar. Idan ka siya a Paybis, zaka iya dawo da ita nan idan dai tafi arha, sai ka dawo da ita cikin nan, ka turo ta nan, sai ka siyar musu su baka dala. Daga dala kuma sai ka turo. Ko da yake bar dai ne tsaye kawai, bar dai ne shiru, mu dora ba shi zami ba a kar class ɗin kuma yayi muku abinci a da yawa sosai. To wannan shine a taƙaice abin da nake so na nuna mana, kuma wannan shine class ɗin mu na yau insha Allahu. So kuma dangane da katin da yake hawa kanta, insha Allahu a group zan yi bayani da abubuwan da zaka yi da kuma yanda zaka yi verifying ɗinta cikin sauƙi. Kar ku manta kuna tare da Awwal Ali Umar, a mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto a TV channel, kuma mai wannan group wanda ake kira Arbitrage Trading a VIP group, sannan Arbitrage Trading demo group, sannan kuma buy and sell, okay, signal hold and scalp signal class, ko in ce a group wanda nake sending signal as a bonus waɗanda suka register da VIP. So za ku iya tuntuɓa ta akan wannan number ga mai sha'awa ko kuma don neman ƙarin bayani. Amma ya kasance in tambaya za ka yi, ka saka mana ita a cikin VIP group. Idan kuma baka ciki, za ka iya contacting ɗina in kana da interest. Har yanzu dai kuɗin da ake biya ba wani kuɗi ba ne mai wannan, kamar na saboda na gaya muku taimako ne yasa na buɗe wannan abubuwan, ba wasu abubuwa ba. Still za ka iya nema na akan 07063694038. So mu huta lafiya, happy alhamdulillah.